Shirye-shiryen sashen Hausa.
Masu sauraro, barkar ku da haka da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ranar zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To, bayan kun sha labaran duniya, muna tafi da shirye-shirye masu ƙayatarwa, ciki har da shirinmu na musamman da zai duba yadda mabiya addinin Kirista ke ci gaba da gudanar da bukukuwan Ista ko Pak na wannan shekara. Akwai mu da shirin labarin wasanni wanda ke tafi da ƙarin haske kan sakamakon wasannin League League na nan Jamus, da ma inda aka kwana kan ƙasashen da suka samu tikitin shiga a gasar neman cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka. Sunana Abdullahi Mamman Amadu, kana ni ne ke janye da akalar wannan shiri na wannan zango.
DW labarun duniya.
An sake komawa sauraren shari'ar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shugaba Mahmud Abbas na Falastinu zai tafi Jamus don duba lafiyarsa. Faɗan ƙabilanci ya hallaka mutane 18 a yammacin ƙasar Sudan. Alƙali mai shigar da ƙara a Isra'ila ya tuhumi Firaminista Benjamin Netanyahu da amfani da ƙarfin iko ta hanyar da bata dace ba a yayin da aka buɗe zaman sauraren shari'ar da ake tuhumarsa na laifin aikata cin hanci da rashawa. Mr. Netanyahu da ke zaman shugaban gwamnati na farko a tarihin Isra'ila da ke fuskantar tuhume-tuhume mafi muni, ya fice daga kotun a gabanin soma sauraren bahasin masu shaidu kan zarge-zargen da ake yi masa. Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da tattaunawa tsakankanin ɓangarorin jam'iyyun siyasar ƙasar game da batun kafa gwamnati, bayan da Benjamin Netanyahu ya kasa samun cikakken rinjaye a zaɓen majalisar dokokin ƙasar. A rantsar da Firaministan Vietnam Nguyen Xuan Phuc a matsayin sabon shugaban ƙasa a yau ɗin nan. Majalisar dokokin ƙasar ce ta bashi gagarumar rinjaye domin maye gurbin Nguyen Phu Trong da yanzu hakan ke riƙe da muƙamin sakataren jam'iyyar kwaminisanci, wanda kuma ya ci tuwon fashi da ci gaba da tafiyar da harkokin mulki. Majalisar dokokin Vietnam ta kuma zaɓi tsohon mataimakin ministan harkokin tsaro na ƙasar Pham Minh Chinh